Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar da kuka sani, sunana Abubakar Sadiq. Insha Allahu a wannan bidiyon namu yau zan gabatar mana wani application mai muhimmanci. Wannan application ne wanda zai taimaka maka wajen ɓoye sirrinka. To da yawa za ga mutum yana son ya tura saƙo, saboda kasancewa mutane suna karɓar wayarsa, to sai gani ba zai ji daɗin tura saƙon ba, ko kuma kaga da zaran ya tura dole ya goge saboda baya so wani ya gani. To mafi yawa kuma mutane yanzu mutum na karɓar wayarka, kawai abun da zai fara dibawa shine irin saƙonnin da kake yi. To shi yasa muka kawo muku wannan application wanda insha Allahu zai taimaka muku wajen wannan ɓoye sirrinku insha Allahu. Kafin mu shiga wannan bidiyon namu, ina neman alfarmarku, in kai baƙo ne a channel ɗinmu, ka diba nan ƙasa wannan bidiyon, za ka ga wannan wata kalma a cikin jan rubutu, wannan subscribe, sai ka danna, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin a sanar da kai da zaran mun ɗora bidiyon mu na gaba. To ba tare da mun ɓata lokaci ba, sai mu je mu yi ƙoƙari mu shiga wannan application ɗinmu. Sannan akwai tunatarwa, a kai mai kallo, kai ƙoƙari kaga ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, saboda hakan ne zai taimaka maka ka gane a inda bidiyon yake, sannan kuma ka gane yadda za ka yi amfani da shi. Sai mu je mu fara bidiyon mu.
Kamar yadda muka yi bayani, to abu na farko da za mu kawai za mu je mu yi ƙoƙari mu shiga applications ɗinmu, amma bari mu fara nuna muku yadda za ku ɗauko shi. To abu na farko da za ka yi, kawai za ka je ka shiga Play Store ɗinka, gashi nan haka, sai mun jira ya buɗe. To yana buɗewa kai tsaye kawai za ka zo nan sama ɗin nan, gashi nan, kowa ina ga ya san shi, wajen searching ɗin nan, ga nan search for app misali, kawai sai ka zo kawai ka taɓa wajen. To kana taɓa wannan za ka rubuta sunan application ɗin, sunan shi gashi nan Decrypto, na zuwa, yawwa, ga sunan shi nan ya bayyana na ƙasan nan, gashi nan Decrypto kuma afuwa akwai R nan, gashi nan, ina zuwa, akwai R a wajen nan. To kana gama kawai kai tsaye za ka kawai danna search haka. To kana yin searching shi zai fara nuno mana, za ga wannan an nuno maka su da yawa, ga su nan. To abun za ka kula shi gashi nan, shi yake da foton ɗan makulli a cikinsa, ga nan, gashi nan. To sai ka taɓa shi kamar haka. To abu na gaba da za ka gane wannan application, kar ka je ka ɗauko wanda ba shi ba. A nan gefe za ka ga mutum sama da 500,000 su yi downloading ɗin application, sannan rate ɗinsa ya kai plus 3 da wani abu, sai kuma views ɗinsa mutum 3,000, gashi nan. To kai tsaye kawai kamar kai da baka da shi, in ka zo wajen wannan wajen open ɗin nan, zai nuno ma install, gashi nan zai nuno ma kalmar install, sai ka danna nan ka yi installing ɗinsa. To kamar mu da yake mun riga mun installing ɗinsa, ko yanzu abun da za mu yi, za mu taɓa open ne, sai mu jira ya buɗe. To yana buɗewa zai nuno ma fuska kamar haka, kawai za ka ja gefe haka. To kana jan gefe za ga ya nuno ma abubuwa kamar haka. Kaga ga na ɗaya na wannan encrypt gashi nan, sai kuma wannan decrypt, sai kuma wannan encrypt file, ga su nan dai. To wannan na farkon nan encrypt ɗin nan shine in kana son ka tura wa mutum saƙo, wannan kenan zaka kulle saƙon. To shi kuma wannan decrypt ɗin nan in zaka buɗe shi, kaga alaman buɗewa a kwaɗon nan. Kuma file ne, ina kowa ya san kaman file nan na saƙo ne na saman nan, nan kuma file. To bari mu shiga, tunda kullewa za mu fara tun daga kullewa har zuwa kan buɗewa. To bari mu fara da wannan kullewa, sai mu shiga kamar haka. To kana shiga haka zai baka zaɓi kamar haka, ga su nan. To mu sai mu zaɓi binary code, gashi nan. To kana zuwa zai nuno ma fuska kamar haka, sai ka danna cikin farin nan, sai ka rubuta saƙonka. Bari kawai mu rubuta kamar haka. Bari dai in rubuta wanda mutane za su kula da kyau. Misali gashi kamar haka. Kawai misali mu bar sa haka, mu kaddara mun gama rubuta kenan duk abin da za mu rubuta. Ina so in tura ma wannan saƙon. To misali ba na son kowa ya sani. To kawai sai ka danna nan, gashi nan encrypt ɗin nan. To kana dannawa za ga ya nuno ma 100100. To wannan shine dama shine binary code, wanda shine wannan shine yaren kwamfuta, wanda shine kwamfuta take fahimta. To kai abin da za ka yi na gaba, kawai za ka riƙe rubutun da ƙarfi. Kana riƙe su zai nuna ma select all.
Sai kawai kai copy. To yanzu kana kwafan su, kawai zaka je ka shiga in a Facebook ne, in WhatsApp ne, amma mu bari mu yi amfani da WhatsApp. Sai kawai in je in nemi kawai wani in tura mai shi misali. Bari mu jira ya buɗe. Yawwa, kamar nan bari mu shiga nan mu tura shi ka gani. Ina zuwa na taɓa turawa nan, bari in je wannan a wani waje, bari mu shiga wannan yadda za ku fahimci abun da kyau. To kana taɓawa nan misali gashi nan ɗin kawai za ka zo ka yi paste ɗin rubutun da ka kwafa, kawai sai ka tura shi kamar haka. To bayan ka tura shi, kawai abun da za ka yi, za ka gaya ma wanda ka tura man, ka ce mai ya je ya buɗe application ɗin, ka turo mai wannan saƙon da aka kulle. Sai ka ce mai ya je ya buɗe wannan application, ya kwafa dai rubutun tukunna. Misali bari mu kwafe su haka. Ka kaddara ni ne ka turo ma, to da ka turo min ni kuma zan yi ƙoƙari sai in yi ƙoƙari in kwafa. Ina kwafe su kawai zan je in buɗe application yadda kuka wancan application ɗin da muka buɗe da farko. Na zuwa gashi nan. To kana buɗe shi zaka dawo ne kawai nan, sai ka shiga gashi nan decrypt nan, kamar yadda na ce muku shine na buɗe saƙon. To shi wanda ka tura man zai ƙoƙari kawai ya zo ya shiga nan ɗin nan. To yana shiga nan da binary code ka yi aiki, kawai sai ka shiga wannan binary code ɗin nan. To kana shiga kawai sai ka danna wannan, shi yana shiga sai ya danna wajen saƙon nan, kawai sai ya zo nan ya yi pasting ɗin abun da ka tura mai. To yana pasting ɗinsa kawai zai zo ya taɓa nan, gashi nan decrypt. To kana taɓa decrypt, in ka kula nan ƙasa nan za ga rubutun ya bayyana, saƙon gashi nan, kaga ya buɗe saƙon, gashi nan ya bayyana. To ina ga insha Allahu shine wannan abun da nake so.
Wancan shine bayanin application ɗin. A insha Allahu mu yanzu ma muna da wani bidiyo na gaba, sai kai ƙoƙari ka danna kalmar subscribe, ka danna ƙararrawa domin mu sanar da kai da zaran an ɗora sabon bidiyo. Insha Allahu nan ba da jimawa ba akwai wani bidiyon da zan kawo muna, kuma shi ma insha Allahu na tabbatar zai taimaka mana sosai sosai wajen ayyukanmu na yau da kullum. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Don Allah kada ku manta a raba da ƴan uwa don su ma su amfana, ku share a WhatsApp, a Twitter, sai a har dai abun da ya sawwaka ƴan uwa su ma su amfana, ba mutum ya samu shi kaɗai ya ajiye ba. To sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Na gode.